13. Tunanin da ya ɗarsar masa ya saka shi sakin ɗan murmushi. Da Yasmin zai kwanta idan ya kwanta da karen, don yanzu ba gani za ta rinƙa yi ba. Ya mugun tsanar Yasmin, ko ganinta ba ya son yi. Ƙaiƙayin da ya dame ni ya sa na bar su Yaya Abu a ɗaki, na koma ɗakina na kwanta. Na shige cikin bargo ina susa ina kuka. Gabana ya bi ya kumbura. Ina iya jin warin da ke fita a gabana. A yanzu na gama tsayar da tunanina a ranar da Abban Nasira ya sadu da ni. Na ji gabana ya ɗau sanyi a ranar na kamu da wannan larurar. Gwara ya dawo ya faɗa min inda ya samo wannan cutar da ya zuba min. Akwai tambayoyi da nake so na masa. So kawai nake ya dawo, ba ni da haufi a jikinsa. Na ɗauki wannan abin ƙila ya faɗa harkar neman mata. Wata ce ta goga masa cutar ya zo ya goga min. Ya fi damuna ne saboda ni mace ce. Shi kuwa namiji ne ba lallai ya dame shi ba. Kuwa da ya dawo duk yacce na so na masa tambayoyin sai na ji na kasa. Sau uku ina gwada buɗe bakina sai na ji na kasa magana. Kuka kawai nake. Ya rinƙa min sannu, ya ɓallo min magunguna a kan na sha kar na damu. Gobe zai kai ni asibiti. Ƙarfe 9 na safe ihun Yasmin ya sa na farka daga barcin da ya ɗauke ni. Don daren jiya gaba ɗaya ban wani samu baccin kirki ba. Ko da na miƙe sai da na faɗi ya kai sau biyu kafin na isa ɗakin Yasmin. Cikin bugun zuciya na tadda Yaya Abu da Yaya Asma'u a rirriƙe da Yasmin da ke wurwurla hannu tana laluben iska da, "Na daina gani, ba na gani Umma. Ku kawo min agaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Umma na ba na gani." Wani irin bugu na ji ƙirjina ya yi da sai da na ji numfashina na neman ɗaukewa. Hankali a tashe na isa wajen Yasmin ina, "Ban gane ba kya gani ba Yasmin. Yasmin yanzu kina nufin ba kya gani na?" "Ba na ganin ki Umma, kina ina?" Yasmin ta ce tana lalubar iska a daidai lokacin da Abban Nasira shi ma ya shigo yana salati. Rawar da jikina ke yi ya sa ni zubewa a ƙasa ina kokawa da numfashina. Yaya Abu kuwa ta ce, "Wai kamar ya ba ta gani, bayan ga shi nan idonta a buɗe yake. Kabiru ina ga mu wuce a kai ta asibiti." Gaban Yasmin ne ya yi mummunar faɗuwa da ta ji mai ta ce. Ta san in dai aka je asibiti likita sai ya gano tana gani. Somewar da Sajida ta yi ya sa suka yi kanta a gigice, don numfashinta ɗaukewa ya yi. Yasmin kuwa tuni ta daina kallon sama. Cikin tashin hankali ta fara ƙoƙarin sakin ihu tana kallon Sajida. Yasmin ganin Kabiru na ƙoƙarin ɗagowa don ya nemo ruwa ya sa ta yi saurin maida fuskarta sama. Hawaye na zubo mata na halin da Sajida ke ciki. Cikin ihun ta rinƙa lalube da hannu tana, "Mai ya samu Ummana? Ku faɗa min don Allah mai ya same ta?" "Dalla ki rufe wa mutane baki kin cika wa mutane kunne da ihu. Duk ke kika jawo wa mutane ta some. Haka kawai za ki daina gani ga idonki tar a buɗe." Yaya Abu ta ce a tsawace a daidai lokacin da Kabiru ya kawo ruwan. Aka hau watsa wa Sajida. Dogon numfashi kawai ta ja. Haka ne ya sa Yaya Asma'u ta ce, "Ina ganin mu kai ta asibiti, tunda har yanzu tana numfashi, a haɗa da Yasmin ɗin kawai, mu ji mai ya samu idonta." Da wannan Kabiru ya fara ƙoƙarin kinkimar Sajida da taimakon Yaya Abu. Asma'u kuma ta saka hijabinta ta riƙo hannun Yasmin da ke ta kuka, tana kallon sama. Ta san saboda ita Sajida ta yanke jiki ta faɗi. Tana tsoron wani abu ya samu Sajida. Kamar ba ta gani ta rinƙa haɗa hanya har suka isa bakin motar Kabiru suka shige. Kabiru ya ja motar a guje. Suna isa asibiti aka yi emergency da Sajida. Yasmin kuma Yaya Asma'u ta yi ɓangaren da likitan ido yake. Kabiru sam ba ta Yasmin yake ba don ya san likita bai isa ya gano silar makancewarta ba. Yau ranar farin ciki ce a gare shi, amma Sajida na neman ɗaga masa hankali. Ya rasa wani irin ƙauna take yi wa Yasmin haka. Ko Annur da ya kurmance ba ta ɗaga hankalinta kamar haka ba. Yana tsaye a kanta da Yaya Abu likita na duba ta don private ya kai su. Yasmin jikinta rawa kawai yake. Tana jin kamar ta zura da gudu, tana tsoron likita ya duba ta ya gano tana gani. Ba ta san ya za ta yi ba. Har kinkina take wajen amsa tambayoyin da likita ya rinƙa mata a kan idon nata, mai ya fara samun idon nata kafin ta daina gani. Haka ta rinƙa ba shi amsa Yaya Asma'u na taya ta. Da ya taimaka ya duba shi tashi ɗaya za ta daina gani. Likita gadon da ke can gefe ya ce Yaya Asma'u ta kai Yasmin ta kwantar da ita, zai haska idon nata. Da wannan Yaya Asma'u ta riƙe hannun Yasmin ta kai ta kan gadon. Yasmin ta kwanta idonta a sama tana hawaye.
Addu'a take Allah ya sa Yaya Asma'u ta fita daga ofis ɗin, ta roƙi likita ya rufa mata asiri. Yaya Asma'u na tsaye a kanta likita ya iso wajen gadon. Ya samo wani cocila ya dallare wa Yasmin ido. Yasmin ta rufe idonta da sauri. Cikin mamaki likitan ya ƙara gyara tsayuwarsa, don daga yadda ta rufe idonta hakan na nufin tana gani, don da ba ta gani ko motsa idon ba za ta yi ba. Ya ƙara ƙure duk hasken cocila ɗin ya haske idonta. Ta ƙara rufe idonta, don ji ta yi hasken na ci mata ido. Likitan kuwa cikin mamaki ya kalli Asma'u ya maida kallonsa kan Yasmin. Yana ai tana gani, ba abin da ya samu idonta gaskiya. Yaya Asma'u ta saki baki tana kallon likitar. Yasmin hankali a tashe ta fara girgiza kai tana ba na gani likita. Da gaske ba na gani, ka yarda da ni ba na ganin komai sai duhu. Likitan a ɗan rikice ya ce ba kya gani fa kika ce. Idan ba kya gani ai ba za ki rufe idonki da na haska cocila ba. Gaskiya a dubawar da na yi kina gani. Likita anya tana gani kuwa, ya za a yi tana gani ta ce maka ba ta gani? To ban san mai yasa ba ta gani ba. Amma in dai ba ta gani yadda na haska idonta ko motsi ba za ta yi da idon ba. Amma bari na ƙara duba idon nata. Ya ɗauko wani abu kamar gilas ya sa wa Yasmin. Dogon igiyar ya jona da wani abu mai kama da kwamfuta da ke saman wajen gadon. Ya fara duba idon Yasmin. Sai da ya duba komai da ya shafi idonta amma bai ga wani matsalar da za ta saka Yasmin ta ƙi gani ba. Ko da ya gama dubawa cire gilas ɗin ya yi daga idon Yasmin. Ya ce Yaya Asma'u ta sauko da ita. Ya koma wajen zamansa ya hau rubuce-rubuce. Sai da ya gama ya kalli Yaya Asma'u yana ni dai duk binciken da na yi gaskiya ba abin da ya samu idonta. Idan dai har ba ta gani ina ga lalurar tata ba ta asibiti ba ce. Yaya Asma'u kuwa cikin mamaki ta ce abin nan da ban mamaki. Ga idonta a buɗe dai, amma wai ba ta gani. Kai ma ka duba ba ka ga komai ba. Yaya Asma'u ta ce tana kai hannu wajen fuskar Yasmin. Ta rinƙa juya hannun kamar za ta tsone mata ido. Amma Yasmin ko motsawa ba ta yi ba. Ta rinƙa kallon sama. Likita ya miƙa wa Yaya Asma'u takarda a kan ga magungunan dai a siya mata. Haka Yaya Asma'u ta riƙo hannun Yasmin suka fito daga ofis ɗin. Suka nufi ɗakin da aka kwantar da Sajida. Suna shiga suka ga Sajida a zaune duk da ruwa a jikinta kuka kawai take sharɓa. Yaya Abu na masifar ta yi shiru ita fa ba yarinya ba ce. Me haka za ta cika asibitin da kuka? Kabiru kuwa shiru kawai ya yi, don tana farfaɗowa ta fara kuka. Sajida kuwa Yasmin da ta ga tana kallon sama, hannunta na lalube sun shigo ɗakin ya sa ta ƙara rushewa da wani kukan. Tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Yaya Asma'u mai likita ya ce ya samu idon Yasmin? Don Allah kar ki ce min da gaske ne Yasmin ta daina gani. Yaya Asma'u na ƙoƙarin magana Yaya Abu ta ƙara daka wa Sajida tsawa tana, wai ke meye haka ne Sajida, ke fa ba yarinya ba ce. Ke idan kina irin wannan kukan mai kike so ita Yasmin ɗin ta yi? Ki bar ni Yaya Abu, dole na yi kuka. Don tun da Abban Nusra ya haɗu da wannan abokin nasa ya shigo rayuwarmu da sunan taimako nake ganin masifa kala-kala. Wallahi rabona da kwanciyar hankali tun kafin Abban Nusra ya haɗu da abokin nan nasa. Tun da kuwa suka haɗu daga wannan sai wannan. Daga komawar mu gidan da ya ba mu Annur ya kurmance. Ni ma kaina ba lafiya ce da ni ba. Wai yanzu tashi ɗaya Yasmin ta wayi gari ta ce ba ta gani. Sai na yi magana Abban Nusra ya ce ba haka ba. Wallahi ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba idan har Abban Nusra ba zai maida masa dukiyarsa ba. Wallahi gida zan koma. Ko shekara ɗaya ba mu yi ba masifar yau daban ta gobe daban. Ikon Allah. Sajida a hayyacinki kike kuwa, mai ya haɗa kurmancewar Annur da makancewar Yasmin da abokin mijinki? Me ya laifin wanda ya taimaka wa mijinki ya tsamo shi daga talauci don ya ɗanɗana arziki? Kina nufin kin fi ƙarfin Allah ya jarabce ki? Haka nake fama da ita Yaya Abu, ban taɓa sanin Sajida maƙiyata ba ce sai yanzu. Tun da ta buɗe ido ta ga Allah ya amsa addu'ata na samu mai taimaka min, ta ɗora wa kanta masifa. Ba ta taɓa zaton alheri kullum sai sharri da zargin abokina take. Ta dage ba ta hanyar halal abokina ke samun kuɗi ba, bayan abokina yana da bala'in kuɗi. Shi kenan duk wani mai kuɗi ba ta hanyar halal yake neman kuɗinsa ba? Yanzu sai a ce Dangote ma ba ta hanyar halal yake samun kuɗinsa ba?
Sajida burinta ta ga na ƙare rayuwata a talauci ina yawo gida-gida, ina gyara. Allah ya kawo min wannan bawan Allahn don ya taimaka min. Sajida ta ce ba haka ba. Tsabar masifa ko tuntuɓe ta yi sai ta ce tana zargin ba ta hanyar halal abokina ke samun kuɗi ba. Na san mai nake cewa Abban Nusra. Kar idonka ya rufe da son kuɗi ka kasa gane abin da nake so na nuna maka. Mai ya kurmantar min da yaro har gobe ba wanda ya san dalili. Yanzu ma Yasmin ta makance ba ta gani, kai kuma ka san halin da nake ciki. Ban da mugayen mafarkai da nake fama da shi Abban Nusra. Mai ya sa tun a baya duk wannan masifun ba su same ni ba sai yanzu? Saboda a yanzu Allah ya ga damar jarabtar ki. Yau na ga masifa a wajen yarinyar nan. Sajida, iya sani na ba a miki baki ba. Idan Allah zai maka arziki haka kawai kake wayar gari ka ga ka yi kuɗi? Na ga dole sai da sila. Silar arzikin Kabiru ta hannun abokinsa ne. Idan za ki tsarkake zuciyarki ki kwantar da hankalinki ki tsarkake zuciyarki. Ta kalli Asma'u tana, wai me likita ya ce ya samu idon nata ne? Ya ce bai ga komai ba. Sau biyu ya duba idon ya ce ba abin da ya samu idonta. Idan dai ba ta gani to matsalar ba ta asibiti ba ce ba. Don ko ina za mu kai ta a duba ta za a ga idonta ƙalau yake. Kin ji ko Yaya Abu, wai mai yasa ba za ki fahimce ni ba ne? Haka kawai Yasmin za ta daina gani, ki duba lamarin nan. Kabiru a fusace ya fara magana yana, Yaya Abu, na gaji da halin Sajida, ki mata gargaɗi. Kar ta ƙara danganta ko ma me ya faru da abokina, ni musulmi ne na yarda da ƙaddara. Mai kyau ko akasin haka. Kurmancewar Annur da Yasmin daga Allah ne. Na karɓi wannan jarabtar da hannu biyu, idan ba za ta iya ba sai ta san na yi. Daga haka Kabiru ya fice daga ɗakin, Yaya Abu ta hau ba shi haƙuri. Yana fita ta rufe Sajida da faɗa tana, wallahi ban san ba ki da hankali ba sai yau. Wato kin fi son rayuwar talauci a kan na arziki. To wallahi ki gaggauta cire wannan tunanin a ranki. Ki mori arziki mu mora Asma'u, ki ji min masifa a wajen Sajida. Sajida kuka kawai take don ba mai fahimtar ta, dama ta san Yaya Abu ba za ta taɓa ganewa ba, har gwara ma Yaya Asma'u. A yanzu ta fara ma zargin Kabirun, dole ta fara saka mishi ido. Ya fara abubuwan da take dasa zargi a kansa. Yasmin da ke tsaye idonta a sama kawai take kallo ta kasa yarda. Wai Yasmin ta makance kenan? Wanda hakan na nufin ba za ta sake gani ba? Ta rushe da wani sabon kukan. Yaya Abu ta ja tsaki tana jin kamar ta rufe Sajidan da duka. Ita kam da ita ce ko sata Kabirun ke yi ba abin da ya shafe ta, in dai zai kawo mata kuɗi. Sajida kuwa kafin a sallame su daga asibitin sai da ta ƙara ganin likitan mata. Ya duba ta. Duk test ɗin da aka mata infection mai ƙarfi aka gano mata. Da dakta ya rubuta mata magunguna masu shegen tsada akan ta rinƙa amfani da shi. Duk bayan sati 2 ta rinƙa dawowa asibiti ana duba ta. Har suka dawo gida zuciyarta a jagule take, ita infection, Yasmin makanta, Annur kurma. Abin ya mata yawa. A yanzu makantar Yasmin da tausayinta ya fi nuƙurƙusar zuciyarta. Gani take ba ta riƙe amanar da Nuratu ta ba ta ba. Kabiru ko da ya bar asibitin wajen Rabi'u ya wuce cikin tsananin farin ciki. Don ya masa albishir ɗin makantar Yasmin. Don dama tun da ba makancewar Allah da Annabi ba ne, ba yadda za a yi likita ya gano abin da ya makantar da ita. A gidan Rabi'u ya ci abincin dare cikin farin ciki. Rabi'u na kwaɗaita masa auren 'yar shila ya more rayuwarsa. Neman mata ma yake so ya fara yi, amma abin da bai taɓa yi ba. Sai ya ji ya kasa amsa tayin Rabi'u. Ko da ya isa gida bai ko kalli ɗakin Sajida ba. Don so yake ya nuna mata fushi yake yi da ita ko za ta shiga hankalinta. Daɗin da ya ji Yaya Abu za ta taimaka masa wajen yi mata magana, don ya san ita tana son abin duniya. Sajida kuwa wani irin zazzaɓi da ciwon kai ne ya saukar mata, saboda tsabar kukan da ta sha. Da hannunta ta ba wa Yasmin abinci tana kukan yacce za a yi budurwa kamar Yasmin ta makance lokaci ɗaya. Ko da ta tashi ɗakinta ta kai Yasmin don ta kwanta, don gani take kulawarta kawai Yasmin ke buƙata. Idan Kabiru ya dawo ta roƙe shi ya koma ɗakinsa, don ko ta bar Yasmin a ɗakinta ba lallai su Yaya Abu su iya kula da ita ba. Tsawa kawai za su yi ta daka mata. Ko.
Ko da suka kwanta da zazzaɓi da ciwon kan nata haka ta zuba wa Yasmin ido tana kuka. Har ƙarfe 1n dare ba ta ji alamar Kabiru zai shigo ba. Haka ne ya sa ta kulle ƙofar ta don ta san ɗakinsa ya tafi. Ta zauna a gefen Yasmin ta gyara mata rufin bargon, hawaye na zubo mata ta ce, "Ya Allah ka dubi marainiyarka da idon rahama, ka buɗe mata idonta ta rinƙa gani." Yasmin da rufe idonta kawai ta yi ta buɗe idonta a hankali. Don ji ta yi ba za ta iya jurewa ba kar jinin Sajida ya hau, saboda damuwar makantar da ta yi. Sajida kuwa ta ɗan ja baya da sauri da ta ga ita Yasmin ke kallo ba sama ba. Yasmin ta miƙe a hankali idonta cikin na Sajida. Tana, "Umma ina gani." "Kina gani Yasmin, kina gani fa kika ce." Hawaye ne ya hau zubo wa Yasmin ta hau gyaɗa wa Sajida kai. Sajida kuwa cikin mamaki ta tashi tsaye tana so ta ga ko za ta bi ta da ido. Sai ta ga Yasmin ɗin ta ɗaga kai tana kallon ta alamar dai tana ganin ta. Sajida cikin mamaki da ɓacin rai ta ƙara nuna kanta tana, "Yasmin kina nufin kina gani na yanzu? Dama ganin da kika ce ba kya yi ƙarya ne?" Yasmin kai ta ƙara gyaɗa mata. Tana danne kukan da ke neman ƙwace mata. Ta nuna wa Sajida tana gani ne saboda ta samu kwanciyar hankali. Don damuwar da ta shiga a kan makantar ƙaryar da ta yi ya yi yawa, tunda har somewa ta yi aka kai ta asibiti. Ganin sun dawo ta kuma kasa bacci sai kukan da take, ya sa ta ji ba za ta iya jure ganin Sajida a damuwa ba. Tana da hawan jini, ba ta son jininta ya hau. Sai kuma da ta nuna mata tana gani ta gano kuskuren da ta yi. Don dole sai ta faɗa wa Sajida dalilin da ya saka ta yi ƙaryar makanta. Marin da Sajida ta watsa mata ya katse mata tunanin da ta tafi. Sajida da ranta ya yi mugun ɓaci ta fara.